Dubban ma'aikata ne suka gudanar da fareti tawaga-tawaga a birnin Legas kuma a gaban gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu domin bikin wannan rana ta ma'aikata a faɗin duniya. Sai dai bikin na bana na zuwa ne a wani yanayi da ma'aikatan Najeriya ke kokawa kan rashin wadataccen albashi, lura da tsadar rayuwa da ke wahalar da su.
Kama daga jihar Lagos har sauran jihohinmu na Arewa, wannan rana ce ta kowane ma'aikaci da yake nuna farin cikinsa, sannan kuma da yake ƙara tabbatarwa da gwamnati cewa shi a tsaye yake domin ya inganta aiki.
Wannan yanayi da ake ciki, anya albashi na isan ƙaramin ma'aikaci a Najeriya?
Ta gaskiya sai dai mu ce rahamar Ubangiji, domin gaskiya ita ma gwamnati tana ƙoƙarinta.
Ma'aikatan daga bangarori daban-daban, kama daga likitoci da injiniyoyi har ma da malaman makaranta da dai sauransu, sun ce rayuwa ta fi musu tsanani a ƙarƙashin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, duk da cewa ya sha ba da tabbacin inganta rayuwar ma'aikatan.
Ina nan a filin wasa na Onikan Stadium da ke birnin Lagos. Ma'aikata ne daban-daban, tawaga-tawaga, suke yin wato fareti domin nuna murnansu da wannan rana ta ma'aikata. Kuma sun samu ƙwarin gwiwa da halartar gwamnan jiha, wato Babajide Sanwo-Olu, wanda yana nan a sama a can bayana yana ɗaga musu hannu domin shi ma ya shiga a dama da shi ya taya su murnan wannan rana.
Thank you, thank you. They are smart. They are
Kazalika ma'aikatan sun ce lalle muddin gwamnatin Najeriya ta yalwata kamfanoni, to babu shakka ƙasar za ta samu ci gaba.
Mu ma'aikata muna so gwamnati su mana ƙoƙari su dan kara mana kuɗin salary da kuma su taimake wanda ba su samu aiki ba, saboda su buɗe waɗansu kamfanoni saboda ma'aikata su karu, saboda Najeriya ta ci gaba.
Tun dai lokacin da shugaba Tinubu ya janye tallafin man fetur a ranar 29 ga watan Mayun bara, gami da rage darajar takardar naira, al'amura suka daɗa rincaɓewa ma'aikata, lamarin da ya sa suka gudanar da jerin zanga-zanga a mabambantan lokuta. Yanzu haka dai ma'aikatan na fatan gwamnatin za ta sake nazari kan mafi ƙarancin albashin naira 70,000 da suke cewa sam baya wadatar da su da iyalansu a wata guda. Ko da yake a sakonsa a wannan rana ta ma'aikatan, shugaba Tinubu ya alkawarin gwamnatinsa za ta ci gaba da kula da walwalar ma'aikatan.